Gobe Arfat insha Allahu ta'ala. To muna so mu san matsayin wannan yini musamman ga su alhazai da suke a can ƙasa mai tsarki, me ya kamata su fi mai da hankali daga kwanakin su yanzu suna Mina zuwa dare zuwa safiya za su wuce filin Arfat don su ribanci lokacin, da kuma mu matsayin mu inda Allah ya ba mu iko muka tafi aikin hajji ba, menene matsayin wannan yini a wurin mu?
Ranar Arafa, wato ranar 8 ga watan Zulhijja, a 9 kai, domin yau ne 8.
Yau 8.
Yau ana yau tarwiya ke kiran shi domin shirye-shiryen Arafa. Wato shi Arafa ga mahajjaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi alhajju Arafa, alhajju Arafa, wato hajji gaba ɗaya in an dunkule shi inda yake ainihin hajji shine Arafa. Wato ranar Arafa ta muhimmanci. Kaga yanzu yadda muke zaune nan, za a samu jirgi ya kai mu Arafa kawai, to da za mu samu hajji wannan shekara.
Alhamdulillah.
Kadan baka samu wayancan abubuwa ba irin su tawaful qudum da sauransu abubuwa, za ka samu kai za ka yi ɗaukar ihramin kamar Arafa, amma dai baka bi shi yadda ake wato hajji huwa Arafa, dan rukunin hajji guda huɗu ne, da wani malami ne ke kara biyar. Rukunin hajji shine guda huɗu. Na ɗaya dai shiga ihrami. In mutum shiga ihrami, sannan akwai tawafil ifada, sannan akwai sa'ayi, sannan kuma akwai tsayuwa Arafa. Kuma na cewa tsayuwa Arafa, wuquf bil Arafa. Domin wanda ya kalli abun gaba ɗaya zai ga shi musulunci kullum in ya faɗi abu kuma sai ya saka da jikinka da kuɗinka ka ji yadda abun yake. Domin kullum Allah na magana in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, billahi wal yawmil akhir. To a haji ake haƙƙaƙa abubuwa guda biyu muhimmanci muhimmai, su ne tauhid, tauhidin Allah haji yake tabbata. Sannan kuma za ka ga misali na yanayin tashin kiyama, mashhad min mashahid yawm al-qiyama. Hajji zai nuna maka yanda ka ga zo ayyamul yawm tashriq, yawm tarwiya, alhazai kowa ya je maka sun shiga fararen kaya, an sa ghetto, an saka mayafi, kowa fari, da mai arziki da talaka da ga sunan kowa haka kamar da likafa ne. Gobe za a tashi a je mahshar, wato wurin taruwa da za a zo a tsaya gaban Ubangiji a yi hisabi.
La hawla wala quwwata.
To kaga Arafa kenan. Wannan ranar Arafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba ranar da Allah ke yanta bayi mutane daga wutar jahannama, yanta su kamar ranar Arafa, wanda yake kuma yakan kira mala'iku ya ce kaga bayi na gashin sun zo shu'athan ghuraban, sun zo ga sunan cikin kura da kuma rashin kwalliya, suna neman gafara. Saboda haka Allah na gafarta ma duk wanda ke wurin nan mai niyya ta ƙwarai. To kaga rana ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske ga shi alhajin da ya je. Sannan to shi kuma da alhajin da bai je ba.
Malam, kafin mu zo ga alhajin da bai je ba, dai akwai wani sako zai je ga mahajjata yanzu da mun kammala za mu tura ma duniya, na san za su gani.
Haka.
Kamar mafi yawa za ka kowa ya koma ga Allah ta addu'o'i da ambatan Allah da kamar wani abubuwa ne fi dacewa wanda ke ya tsinci kansa a hilin Arfa ya fi kyau ya fi mai da hankali.
Yawa, shi sa a shi yau tarbiya rana ne yadda ake ɗauko ruwa daga garin Makka don Mina, kamar rafi ne ba ruwa, sai a ɗauko ruwa a shirya yanda gobe an dawo Arafa za a zo a samu zango a Mina, A Muzdalifa.
A Muzdalifa.
A muna tukunna ba muna nufin kai ruwa wurin, domin mutum ya zo yanzu mutanen da ke Mina su tsaya su huta. Allah ma ya rage musu salloli a yi ta kasaru, sallah guda biyar banda magariba da ba kasaru, duka kasaru ake yi magariba da asuba. To sai su je ranar Arafa. Arafa ana so a haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar. Kaga an ba mutane Tun daga zawali, lokacin tsayuwa, su fuskanci alƙibla su yi ta addu'a. Kuma duk addu'ar da mutum zai yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito cewa ba wata addu'a da shi yayi da kuma annabawa suka yi gabanin shi da tafi cewa mutum ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka duba wannan addu'a, tauhidi ce.
Tauhidi ce.
Mutum ya je Arafa kam duka ba abin da fiye yi kawai da yinga tauhidi, ya yinga ƙara ikirarin wa Ubangiji cewa lalle ba abin bauta da gaskiya sai shi. To kaga iyakan kimman tauhidi. Sannan kuma tsayuwan Arafa tsayuwa ake so, an fi son mutum ya tsaya, in ba zai iya tsaya ba ya zauna, in ba zai iya zauna ba ma ya kwance.